Musabaka ta ƙasa, sai Allah ya ƙaddari ni ne na ɗaya a matakin haddar hizifi 60 da kuma tafsirin Alkur'ani mai girma. Ma'ana na zama ni ne gwarzon shekara a wannan shekarar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Suleiman Salih. An haife ni a garin Makodi, Benue State kenan. Na taso a wannan gari, na fara haddan Alkur'ani tun a wancan lokacin, gaskiya ina ƙarami sosai. Kuma mahaifina yana zaune a wannan garin a lokacin. Bayan Allah ya mai rasuwa, ina ɗan ƙarami, ban kai shekara 2 ba ma. So ya zama na dawo jihar Plateau, Jos kenan. Zan iya cewa kusan hizifi biyun amma zuwa nasi a waɗannan tsakanin na haddace su. Na dawo na ci gaba da zama a ainihin garina, wato garin Ikara. A garin Ikara na yi karatuttuka hannun malamai da dama. Na shiga wata makaranta da ake ce ma Farhanul Islamiyya da Tahfizul Qur'an, wacce har yanzu tana nan ana karatu a cikinta ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Sheikh Abdulhamid Tahir. Akwai su Malam Aliyu Adam, Malam Ilyas Suleiman, irin su Malam Awal da sauransu. A hannunsu na kammala karatun Alkur'ani na sauka tartil kenan, karatu nazari ana kallo. Muka ci gaba da haddan Alkur'ani mai girma. Bayan hadda na ya ɗan yi nisa, kasancewa a makarantar a wancan lokacin babu malamai sosai wanda za su iya kula da hadda, saboda galiban malaman da suke jagorantar ma hadda a lokacin ba su riga sun kammala hadda ba su ma. Sai wannan ya sa aka yi tunani a makarantar aka zaɓe mu da ni da wani daga cikin abokan karatuna, Abdulrashid Ibrahim, aka ɗauko mu aka kawo mu Zaria, aka samu a cikin wata makaranta, Madrasat Khalid bin Walid li Tahfiz al-Qur'an, ta babban malamin mu Sheikh Dr. Shu'aib Muhammad Rabi. Shauƙi na da son iya karatu sosai ya sa na fara bibiyan harkar musabaka 2010 ko 2011. So na yi musabaka a Zaria a wannan lokacin, na yi musabakan hizifi 60. A daidai lokacin gaskiya ana ba mu tsoro da musabaka, ana faɗa mana wasu mutane waɗanda in za ka yi karatu aka ce kun haɗa kategori, to gaskiya da zai wahala a ji labarinka. Amma dai ni na ce gaskiya a sa ni hizifi 60 saboda ina so in gwada haddata ne da na yi na hizifi 60. So haka aka sa sunana a cikin hizifi 60, aka zo aka yi karatu, kuma cikin ikon Allah ni na yi na ɗaya a lokacin, duk da ba wai na saba da musabakan ba ne. Ni na yi na ɗaya haddan Alkur'ani hizifi 60 a ƙaramar hukumar Zaria. Da shekara ta zagayo, 2012 kenan, na yi musabaka ta ƙaramar hukumar Ikara, na yi musharaka hizifi 60 da tafsiri. Daga nan kuma na zo mataki na jiha. A mataki na jiha a wannan shekarar ni na uku. Da shekara ta ƙara zagayowa na ƙara yi dai, na ƙara zuwa jiha, cikin ikon Allah sai na yi na biyu. Da shekara ta ƙara zagayowa na zo na ƙara yi dai tafsirin, cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala na yi na ɗaya. Shekara ta 2014 kenan mun tafi musabakar ƙasa a matsayin wakilai na jihar Kaduna a jihar Jigawa 2014. So cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala can ma da aka je musabaka ta ƙasa, sai Allah ya ƙaddari ni ne na ɗaya a matakin haddar hizifi 60 da kuma tafsirin Alkur'ani mai girma. Ma'ana na zama ni ne gwarzon shekara a wannan shekarar. Shekara 2015 kuma aka ɗauko ni a matsayin alƙali, aka sanya ni cikin lajinar alƙalai ta musabakar jihar Kaduna, wanda tun daga wancan lokacin har zuwa yau ina cikin wannan lajina. Yanzu haka ni ne wanda yake wato fitila, ma'ana gyara kenan a ɓangaren maza.
Suratu Saffat. Kasancewar yanzu karatu ya riga ya samu tatawur sosai, ya samu ci gaba. Za ka ga gyararrakin da ake yi a baya, kila ana gyara ne na faɗan harafi ma, a faɗa harafi ko wasu hukunce-hukunce na tajwidi na kusa-kusa. So amma yanzu gaskiya an samu ci gaban da galibi waɗannan ba matsalolin ɗalibai ba ne. Abin da ya fi wato maimaituwa a cikin kusakuran ɗalibai, za ka samu takalluf ne, ma'ana tsananta ma kai wajen karatu. Idan mutum ya zo yana karatu sai ya canza wato yanayin da ya saba yin karatu saboda ya hau kujeran musabaka, sai ya zama yana takalluf. To wannan takallufin yana jawo matsaloli da yawa, daga ciki har yana kaiwa zuwa ga kuskure na tilawa. Yawa, bayan kuma kuskure na tajwidi, za ka ga harafin da yake mukhaffaf ne bai da shadda, sai a mai shadda dalilin ƙoƙarin wato wannan takalluf ɗin. Sannan kuma sai mubalaga wajen feke haruffa. Mutum in ya zo karatu sai ka ga maimakon ya ce fa misali, sai ya ce fa, falamma, saboda wai karya kaurara ko irin makamantan wannan, irin su mehmasa. Aka ga wani ya zo mehmasa saboda yana karanta waɗancan baitukan na Ibn al-Jazari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستاذنوه. إن الذين يستاذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فإذا استاذنوك لبعض شأنهم فآذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله. إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.